أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu da muke magana ranar Alhamis ce da ta daidai da 11 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Lambar wannan kaset ɗin ita ce B daga cikin jeren giyan muƙaddimar karatuttukan littafin Sabilun Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wallafa a Sheikh Al-Doktor Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, mun ji kaɗan daga cikin maganganun da shi mai littafin ya yi game da littafin, da kuma wasu daga cikin maganganun da malaman zamanin shi suka yi dangane da ainihin wannan littafi. Hakanan a cikin wannan shimfiɗa mun fara jin irin maganganun da manyan malamai suka yi dangane da shi Malam Muhammad Taqiyuddin Hilali, Allah ya gafarta mishi. Kamar yadda na faɗi, shimfiɗa wannan littafi tana da tsawo wadda Malam Mashhur ya yi, kuma za mu bi ta a hankali mu karance ta insha Allah. Kuma mun yi lambobin kasusuwan shimfiɗar A, B, C har zuwa ainihin Z, haka za mu tafi, wato har zuwa waɗannan haruffa. Sannan muka shiga karatun littafin, shi kuma za a yi mishi da 1, 2, 3, haka za mu yi insha Allah. Za mu ɗauko daga inda muka kwana. Malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Lallai godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna neman taimakon shi, wa nastaghfiruh, kuma muna neman gafarar shi. Wannan farko farkon khutbatul haja kenan. Ita wannan khutbatul haja, kamar yadda za mu zo mu ji, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da ita. Saboda haka lafuzzanta lafuzza ne tauƙifiya, ba a ƙarawa. Sai dai akwai gaɓoɓin da Annabi da kanshi yana ragewa in ya zo, baya yin su duka. Cikakken lafazinta shine: Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wannan shine cikakken lafazin khutbatul haja. Akwai wasu wurare waɗanda in na zo zan ɗan yi bayani inda Annabi yakan rage, sallallahu alaihi wasallam. Wasu wurare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wasu lafuzza. Ga bayanin kamar haka: Inna alhamdulillah. Wani lokacin Annabi yana fara da alhamdulillah, madadin innal hamda sai fara da alhamdulillah. Nahmaduhu, haka ake karantawa, ba nahmuduhu ba, ba nahmiduhu ba, nahmaduhu wa nasta'inuhu. Akwai wani lafazi da mutane ke ƙara a nan, bid'a ne, shine wa nastahdihi. Wannan lafazin ƙarin shi bid'a ne. Ka karanta muqaddimar sabon bugu na littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, yayi cikakken bayani a nan. Saboda haka ba a ƙarawa.
Haka kuma ka duba littafin da shi Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta akan wannan khutuba, za ka samu ƙarin bayani akan wannan. Sau da haka ba a ƙara da wa nastahdihi, wasu na ƙara da wa nu'minu bihi, duk wannan karambani ne, bid'a ce, bata halatta ba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. A wajen waɗannan za mu ga gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fada lafazi, yana yi da lafazin jam'i, amma aka zo wajen shahada za mu ji inda Annabi yake koma da lafazin ifradi. Waɗannan abubuwan kana iya wakiltar wani a kansu, shine kana iya yin godiya ga Allah a madadinka da madadin wani. Don haka kake cewa innal hamdalillah nahmaduhu, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu, duk kana iya wakiltar wani. Wa nastaghfiruhu, duk kana iya roƙon gafara taka da ta wani. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa na'udhu billahi min shururi anfusina, anfusina. Akwai wasu da suke wani salo saboda sun ji wani shahararren malami a ƙasar nan da irin lahajar garinsu yana lankwasa wurin, ba daidai ba ne, ya saba a Larabci. Su kuma saboda sun zama zombies, wato kawai sun zama makafi wajen kwaikwayo, kawai yadda suka ji yana yi shi ma haka yake. Gwaranci ne ya shiga, tarawa ce ta gwaranci, tunda Larabci ne dole a karanta shi da yadda yake. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina. To wancan malami yana cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina, anfusina, sai ya sa duk matasa da suke sha'awa wannan malami suna kwaikwayo, kowa in ya zo shi ma wai sai yana bin haka. A'a, anfusina wannan ba Larabci ba ne. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa na'udhu billahi min shururi anfusina, ba anfusina ba, ba anfusina ba, babu wawun, anfusina. Wa min sayyi'ati a'malina, wa min sayyi'ati a'malina. A cikin wannan khutba Annabi yana koyar da mu cewa mu roƙi Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Kenan yanzu kawunanmu ko zukatanmu suna da wasu sharrori ne? Na'am, suna da shi. Saboda a cikin jikinka akwai wani ɓangare mai suna zuciya ko nafsu ko rai, wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya abbara a cikin Alƙur'ani da cewa innan nafsa la'ammaratun bisu. Zuciya ko rai na ainihin sa mutum, na umarcin mutum da aikata mummunan al'amari, illa ma rahima rabbi, ko sai wadda ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kanta, sai wadda Allah ya kiyaye. To kun ga da nan za a gane ashe akwai sharrori tattare da kai ɗan adam, kuma wannan abu ne wanda yake babu wani musulmi wanda yake jayayya. Ɗan adam akwai sharri tare da shi, akwai kuma alheri tare da shi. To sai kake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ka daga sharrin kanka da kuma sharrin munanan ayyukanka. Kar ka saki jiki kai ta aikata munanan ayyuka har ya zama baka tuba ga Allah, har Allah ya samu damar kama ka akan waɗannan munanan ayyuka. Man yahdihillah, man yahdihillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi. Waman yudlil fala hadiya la, kuma wanda ya bata to babu ainihin mai shiryar da shi. A nan an danganta shirya zuwa ga Allah saboda ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu. Alheri ana danganta shi ga Allah, amma ba daidai ba ne a danganta sharri ga Allah, tare da cewa asali Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicci komai, amma kuma bai daga cikin ladabin zance a ce Allah ya yi sharri ko Allah ya halicci sharri ko Allah ya aikata sharri. Saboda haka a nan man yahdihillah, wanda Allah ya shiryar da shi, fala mudillala, babu mai batar da shi. Waman yudlil, waman yudlil, wanda kuma ya ɓace, a nan kuma sai aka danganta dangantakar Bata zuwa ga wanda ya samu kanshi a wannan halin, tare da cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya yi shiriya, shi ya yi ɓata. Allah Maɗaukakin Sarki shi yakan shiryar kuma shi ne yakan ɓatar a cikin ƙaddarar shi azaliya. Amma kuma ba shi cikin ladabi, kamar yadda aka danganta shiriya ga Allah, a danganta ɓata ainihin ga Allah Maɗaukakin Sarki. Misali, yanzu za a iya cewa ina wane babban mutum, sai a ce yana can yana shaƙatawa, yana can yana cin abinci, gashi can a tsaye yana shan ruwa, misali. Amma ba a cewa gashi can tsugune yana kashi, amma kuma gaskiya ne. To in ya zama manya daga cikin halittu ana kawar da munanan ayyuka gare su, ina kuma ga Allah Maɗaukakin Sarki? Na haka wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi. Kaga an danganta shirya ga Allah. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda kuma ya bata to babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya. Kamar yadda na faɗi, a wajen shaidawa sai Annabi ya koma yana amfani da lafazi ɗaiɗai. Kun ga shi yasa idan ba Annabi kake bi ba a cikin kwaikwayonka ga sunna, za ka ɓace da hujjar cewa kana aiki da sunna, da hujjar cewa ai kai Ahlus sunna ne. Da dama muna jin malaman da ke danganta kansu zuwa ga Ahlus sunna, su ne muke ta ishara yadda suke ɓata waɗannan lafuzza. Misali, wa nashhadu Allah ilaha illallah, wannan bid'a ce, karambani ne. Da ka san ma'anar abin a sunnance, ba za ka ce wa nashhadu ba. A can da ka ji an yi jam'i sai ka bar shi a jam'i, a nan da ka ji shi an yi ifradi sai ka bar shi a mufradin shi. Wa ashhadu, domin shahada abu ne da ba ka iya yi ga wani sai in ka san me ke cikin zuciyar shi. Don haka Ƙur'ani ya ce wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Ba za mu iya shaida ba sai abin da muka sani, domin ba za mu iya kiyaye gaibu ba, ba mu san me ke cikin zukatansu ba, mu san abin da ya faru ba, mu san abin da yake ɓoye ba. Da haka baka wakiltar wani ka ce wa nashhadu an la ilaha illallah, sai dai ka ce wa ashhadu an la ilaha illallah. Masu irin wannan maganar, idan ka zauna da su kai musu magana cewa haka ba daidai ba ne, sai ce wai ai Annabi ya ce wanda duk ya yi limanci ga mutane ko ya jagoranci mutane wajen addu'a ya ainihin wato ha'ince su, to ya ci amanar su, kaza kaza. Don haka kai ka wuce gaba kana faɗin wannan kalma, su kuma sun yi shiru. A lokacin da kake cewa ashhadu, su baka ba su damar su yi magana ba. To kuma kai ka zo ka ce wa ashhadu. Eh, kaga abin da kuke iya tarayya, inda mai wannan magana ya kuskure shi ne, abin da kuke iya tarayya wani ya wakilci wani, gashi kayi musu, shine me? Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Amma abin da ba zai iya yiwa ku yi tarayya ko wani wakilci wani ba fa, sai lafazi ya zo da ifradi, wa ashhadu an la ilaha illallah. Ina fata an gane. Saboda haka bai halatta a canza waɗannan lafuzan ba, saboda sahabi Abdullahi dan Mas'udin cewa ya علمنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الخطبة في الحاجة كما يعلمنا سورة من القرآن. Annabi ya koya mana khutbatul haja kamar yadda yake koya mana sura ta Alqur'ani. Yanzu kana jin ya halatta gare ka ka zo kana karatun Alqur'ani kana canza wani wuri saboda jama'a suna sauraron ka, don ya zama kaka ci amanarsu? So waɗannan suna daga cikin annakatat da ya kamata mutane su rinka lura da su. To amma shi ilimin sunna, jama'a, haƙiƙanin al'amari ba abu ne wanda ba za a koye shi ba, a'a, abu ne wanda dole sai an koye shi. Musamman a jimillanci Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa innamal ilmu bitta'allum, ilimi sai an koya. Hadisi ne sahihi wannan da al-Imamu Abu Dauda da Daraqutni suka ruwaito shi da isnadi sahihi. Sai an koyi ilimi. To galibi gaskiya hawan kawara mutanen ƙasar nan tamu suka yi wa ilmomin sunna da nufin su ahli sunna ne. To abin da ya fara faruwa kuma yanzu shine minan nahiyati da'wati salafiyya aw min nahiyati da'wati salafiyya, yanzu ma irin wannan ya fara faruwa.
A lokacin da aka fara da'awar sunna a ƙasar nan, da'awar ta yi baƙin jini. A lokacin kowa baya danganta kanshi zuwa gare ta. Da Allah ya zuba wa da'awar karɓuwa da kwarjini, sai kuma kowa yana so a ce shi Ahlus sunna ne, sai ya ɗauka daga bid'a shi da yake yi kawai, in dai ya ce shi Ahlus sunna ne, shi kenan ta isar mishi. Haka yanzu da dama waɗanda ke cewa kansu Ahlus sunna, kawai mutum yana sha'awar da'awar salafiya saboda ya ga ta yi farin jini bayan baƙin jini da ta sha a lokacin, wanda shi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ci mutuncin da'awar, suka goga mata baƙin jini. Madalla, yanzu ya ce ya gane gaskiya, amma sai ya je ya koya. Na fata an gane. Duk yadda direban trailer yake so ya zama direban jirgin ƙasa, sai ya je ya koya. Duk tsawon jirgin ƙasa da direban jirgin ƙasa yake jawo shi daga Sokoto ya kai shi kaza, daga Katsina ya kai shi kaza, daga Legas ya kai shi kaza, jirgin ƙasa kenan. Ranar duk da yake so zai tuka trailer, sai ya je ya koya. Ko ko kawai bi mujarradin ya kware da tuka jirgin ƙasa zai iya tuka trailer? Saboda ai jirgin ƙasa ya mafi trailer tsawo. Kuna jin bi mujarradin dan ya iya tukin jirgin ruwa, jirgin ruwa mai inji, jirgin ruwa sosai da jama'a ke shiga su yi bacci, su yi shekara da shekaru ko kwana da kwanaki, kuna jin zai iya zuwa a bashi filafilai na jirgin canoe, kwale-kwale, ya iya tukawa? Zai yiwu? To ya kamata mutane su gane, ni Ahlus sunna ne, ni musulmi ne, ni salafi daban da kuma ina da ilimin musulunci, ina da ilimin Ahlus sunna, ina da ilimin salafiya. Ni medical doctor ne, don haka ina je zan ce ni dan boko ne. To amma sai matsala ta taso dangane da engineering ko civil law. Yanzu bi mujarradin ni dan boko ne, zan iya switching in je kawai in shiga kotu, in iya defending case, in iya kare wata shari'a? Zai yiwu bi mujarradin haka kawai shikenan sai in ci gaba da gyaran abubuwa waɗanda engineers da technicians suke yi? A wannan munasabar nake jan hankalin duk wani wanda yake cewa shi ahalus sunna ne amma yana so ya dawo da'awa ta salafiya, ma'ana yi wa kanshi kaidi da cewa shi ahalus sunna ne amma wanda yake bin manhajin salafi, wallahi sai ya koyi komai. Kun ga irin yadda muna karatu ɗin nan kuna ƙaraji ko? Wallahi ya saba manhajin salaf. Rudani ne irin na ahalus sunnan Najeriya kawai. Amma in dai manhajin salafiya ne, ɗaliban ilimi natsuwa suke, ba a irin wani Allahu Akbar. Duk wannan hauka ne na jahilan waɗanda suka danganta kansu zuwa ga sunna. Wallahi ba sunna ba ce ko kaɗan. Duk wannan harga harga, ɗaliban salafiya na tsatsu ne, ba sa hayaniya. Saboda Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce sukan zauna a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi shiru, ka ce an ɗora musu tsuntsaye a kane, cewar in har sun yi motsi tsuntsayen za su tashi. Kai ka kaddara mutumin da aka ɗora tsuntsu a kan shi, aka ce mishi ka sani in kai motsi zai tashi, yaya kake jin ko magana zai yi? Ya zai yi tari? Ya zai atishawa? Haka Anas ya ce suke zama a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa zaruni ma taraktukum, da gwargwado yadda kuka ji na yi shiru na ƙyale ku, kuma ku ƙyale ni. Yanzu ka je ka ga ɗaliban ahalus sunna da aka ɓata su, sai ka je ka same su ca kamar 'yan mata a cikin gidan biki, ga littattafan sun watsar. A wai ai an tashi daga karatu, saboda haka akan hanya babu natsuwa. Ina wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna? Ina wannan natsuwar? Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dubi siffofin da allazina, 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 allazina. Waɗannan su ne siffofin da Annabi ya ladabtar da waɗannan sahabban, sai suka natsu. Suna kwana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zama har su yi hira, amma suna yi ne da natsuwa. Wallahi kamar yadda nake faɗi, da abu ne mai hali, da abu ne mai sauƙi a ɗibi ɗaliban ilimi a Najeriya nan, a je a zauna a yi kwana 3 da su a inda ɗaliban ahalus sunna suke, su je su ga ɗabi'un. Kuma daga nan ba za a kwaɓe su ba, ba za a ce musu komai ba. Su kansu in suka shiga cikinsu za su rena kansu, za su gaya suke rayuwa. Wallahi da abu ne mai yiwa, wannan excursion ɗin da zai gyara da'awar salafiya a Najeriya. Domin wannan irin rashin natsuwar da wannan irin shirbagiyar da bankaurar Ita ce take reflecting, ita take bayyana akan ɗaya daga cikinsu in ya zama malami. Sai ka ga ya zama kamar me, kamar ɗan kama, babu natsuwa a cikin harkar ilimi din. Saboda haka ku kiyaye, gaskiyar lamari, manhaji as-salafi ya sha bamban da manhaji na Ahlus Sunna kawai da ake cewa. Tare da cewa ina son ku gane, in aka ce Ahlus Sunna su ne salafiya, in aka ce salafiya su ne Ahlus Sunna. Amma wata musiba ce ta faru, ita ce Asha'ira da Maturidiya da sauran mabiya bidi'o'i waɗanda ba Khawarij ba kuma ba ainihin Shi'a ba, hasali har daga cikin Khawarij sai suka da suna cewa kansu su ma Ahlus Sunna ne. Hasali ma sai suka da suna cewa su ne Ahlus Sunnati. Don haka yanzu masu bin ɗariƙun Tijjaniya, masu bin ɗariƙun Ƙadiriya, masu yin Boko Haram da sauran duk waɗannan ruɗaɗɗu waɗanda suke ruɗar da al'umma, da in suka buɗe baki sai su ce su Ahlus Sunna ne. Me yasa? An zo duniyar almilal wan Nihal, aƙidoji da ƙungiyoyi, to ba za su shiga cikin Rawafid ba, ba za su shiga cikin 'yan Shi'a ba, ba za su shiga cikin masu zagin sahabbai ba. To kawai shikenan sai suka ɗauka ai duk wanda yake nan to tawaga ce ta ainihin Ahlus Sunna. Asha'ira ba Ahlus Sunna ba ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da watanni kamar 4 ko 5 da suka wuce a garin nan aka zo aka yi wani taro. An yi taron ne akan ainihin Shi'a. A kira ni na saurari makalar wani. Daga cikin maganganun da suka rinka yi, da Zariyan nan Ahlus Sunna ne gaba ɗayansu, ana nan Shi'a ta zo, mutane suka zo suka karɓi Shi'anci. Na ce a da Zariya ba Ahlus Sunna ba ne, Ash'ariya ne da Maturidiya, 'yan kaɗan daga cikinsu Kullabiya. Na ce waɗannan kuma ba Ahlus Sunna ba ne, waɗannan ba a kan sunna suke ba, domin Ahlus Sunna guda ɗaya ba zai yiwu a ce ya zama ɗan Shi'a ba. Ba a taɓa samun wannan ba, a taɓa samun salafi ya zama ɗan Shi'a ba tun da ake, ba a taɓa samun. Amma Ash'ariya, Maturidiya, Kullabiya, waɗannan duk suna iya zama 'yan Shi'a, waɗannan suna iya yin ridda. Amma Ahlus Sunna salafi ya san me ake nufi sunna, ya san me ake nufi manhaj as-salafi, ya zama ɗan Shi'a, ba taɓa samun wannan. Saboda haka wannan maganan na daɗe su kansu 'yan Shi'a ina gaya musu. Sai yaro ya miƙe ce gidansu da su Ahlus Sunna ne, amma daga baya dawo ya gaggazawar sunna, da haka sai ya dawo ya bi Shi'a. Sai in ce a gidanku 'yan ɗariƙa ne ko 'yan al'ada ne, in kuma malamai ne to ash'ariyanci suke yi. Ka gaya mini, malami nawa ne a Najeriya irin Abubakar Gumi a wajen aƙida da manhaji da suluki? Daga cikin waɗannan da 'ya'yansu yau suka koma Shi'anci suke cewa iyayensu ahli sunna ne, amma sun ga gazawar sunna, na haka suka dawo suka shiga Shi'a. Idan na ce muku a sa'o'in Abubakar Gumi kaf ban san salafi ahli sunna irin shi ba, wallahi na faɗi gaskiya game da kaina, ban sani ba, ban san ko ƙwaya ɗaya ba. In na ce maka banda daga baya bayan Abubakar Gumi da aka fara samun wasu matasa da suka fara fahimtar manhajin, kafin wannan lokacin, daga kan Abubakar Gumi zuwa sa'o'in shi da baya, ban san ƙwaya ɗaya wanda ya fahimci manhajin salaf ƙwaya ɗaya, ban sani ba bayan Abubakar Gumi. In ka sani kuma za ka iya gabatarwa, amma ban sani ba. Amma akwai waɗanda sun ɗan fahimci abin da suka fahimta, amma fahimtar manhajin da ɗabbaka manhajin a aikace irin Abubakar Gumi, wallahi a Najeriya ban sani ba, ban sani ba tsakani da Allah. Don ina ce muku hatta su Ɗan Fodiyo ba su yi wa manhajin fahimtar da Abubakar Gumi ya yi ba, ku yi haƙuri ban zurfafa ba, ba su yi manhajin ba, don su ma sai da suka bi ruɗani na Ƙadiriya da sauran bidi'o'i sannan suka samu hiqba ko huquba min tarihihim, aka samu wani ɗan yanki a rayuwarsu ɗan kaɗan wanda suka ainihin fahimci sunnar. Amma sun yi tafiya iri-iri ta 'yan bidi'a, sun bi tarka-tarka da yawa. Amma sanin malami mujtahidi irin Abubakar Gumi wanda ya fahimci manhajin Yake iya ɗabbaƙa shi aqidatan wa manhajan waslukan. Na rantse da Allah wanda babu wani sarki bayan shi, wala ban san wanda ya kusanci Abubakar Gumi koda da kilomita 500 ba. Wala ban sani ba. To waye ubanka a Najeriya wanda har ya karantar da kai manhajin Ahlus Sunna ko manhaji as-salafi, wanda zaka ce saboda sanin manhajin har kana da isma diniya da isma salafiya, wadda har ta sa ka ka gamsu, bayan gamsuwa amma kuma ka gaggazawa, sai kuma ka dawo ka ga ka gamsu da Shi'a? Babu. Akwai dai 'yan rudu da yawa. Wannan kwan ka ce 'yan rudu, to zan iya rubuta maka littafi wanda ya kai girman Siyar A'lamin Nubala. Zan rubuta maka littafi mai mujalladi 30, ka maka tarihin waɗannan 'yan rudu da 'yan ma habba wa dabba, waɗanda duk su ne suka taimaka mana muka samu kanmu a halin ƙasƙanci da wulaƙanci a cikin musuluncin da muke a Najeriya a yau. Amma na tabbatar muku da cewa da a ce tare da Abubakar Gumi an ƙara samun mutum uku tare da shi, to da ba haka ba. Sannan a ce daga kaucewar shi da shekara ɗaya an samu wani wanda yake makamancin shi ko kusa da shi, to da ba haka ba. Amma ku yi karatu, ku yi zurfi a cikin manhajin salafiya, za ku gane waye Abubakar Gumi da ilimin shi da manhajin da iya ɗabbaka manhajin da sulukin shi, tarbiyyar shi da halayen shi da ɗabi'un shi da komi na shi. Komi bai rage maka ba, ka je ka samu. To saboda haka ina ganin ba daidai ba ne wani mu yau ya buga ƙirji ya ce shi ya fito gidan ahalus sunna ne, don haka ya ga sunna ta gaza, don haka sai ya zama bid'a. Imma dai ka fito gidan 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa ba ahalus sunna ba ne. Imma ka fito gidan Ash'ariya ko Maturidiyya ko Kullabiya, ko kuma ka fito gidan 'yan al'ada. To dukkanmu da iyayenmu suka haife mu, da mu da ke da'awar salafiya ɗin, da waɗanda suke cewa ba su cewa kansu salafiyan, da waɗanda suka ridda suka koma Shi'a, da waɗanda gaba ɗaya addinin ma bai dame su ba, ɗayan irin waɗancan gidajen ne muka fito, ko dai gidajen 'yan ɗariƙa, ko gidajen 'yan al'ada, ko kuma gidajen Asha'ira, Maturidiyya da Kullabiya. Amma ban san wani a yau wanda zai ce yana shi'anci ko kuma yana da'awar salafiya wanda zai ce shi ya fahimci da'awar ne saboda mahaifin shi ya karantar da shi ba. Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu, ya tafi yawo neman wai certificate, ya ja mishi biyu babu, bai goge game da ilimin certificate ɗin da ake da'awar ya samu PhD ba. Sannan kuma bai zauna gaban baban shi ya yi ladabi, ya koyi ilimin da profesa bayi da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi ya yi biyayya, uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat, domin ya samu kanshi a cikin rudani ne da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi din yake akai. Ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su al-Imam al-Bukhari da Muslim. Ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani da Al'allama bin Baz da su Uthaymin da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi, ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin al-Albani ko Uthaymin ko bin Baz, hotonsu kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda, su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imamul Bukhari ko Muslim ko Ibnu Taimiyya ko Ibnu Qayyim, to wannan yana tabbatar maka da irin rudanin da mutanen ƙasar suke ciki kenan. To in ya zama waɗannan waɗanda suka fito gidan shirya, gidan da aka iya, gidan da nake cewa babu kamar shi, in ya zama ba su tsaya sun koya ba, tunda Annabi ya ce innamal ilmu bit ta'allum, Annabi bai ce innamal ilmu bil wiratha ba, ba da gado ba ne. Ko ubanka waye, ko annabi ne ubanka, in baka zauna ya koya maka ba, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan ilmomi da irin waɗannan shirya, in ka samu inda za ka koye su, manta da hangen nesan za ka je ka samo certificate kaza, za ka je ka samo kaza, duk shine yake ruɗan mutane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan kuma ina shaida lallai Muhammad bawan Allah ne kuma manzon shi ne, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan yankin yana daga cikin yankin da wani lokacin Annabi yakan takaita akan haka, sai dai yana ƙara da fa inna ahsanal hadisi, a cikin wata riwaya fa inna khairal hadisi kitabullah, a wata riwaya fa inna khairal hadisi ko fa inna ahsanal hadisi kalamullahi. Wani lokaci ce kalamullahi, wani lokaci ce kitabullahi. Na fata an gane. Wani lokacin yana datse ayoyin kenan, sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan ayoyi da suka zo daga cikin surori guda uku, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa da kuma Suratul Ahzab, waɗannan ayoyin da suka zo a cikin su waɗannan surorin yakan datse su. In ya gama wannan kaɗai sai jona da waccan ainihin magana, fa inna khairal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin. Wasu suna yin kuskure, fa inna khairal hadithi kitabullah wa khairal hadi, sai ka ji wani ya ce wa khairal huda. Kuskure ne. Wa khairal hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Abin da ya zo daga Annabi kenan. Karka kara da wa kulla dalalatin sahibuha finnar. La, kai zangayi dan uwa, baka fi Annabi iya gina larabci. Fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Wai shi abin da yake ga dan me za a ce kulla dalalatin finnar, wai dai a ce sahibu dalala finnari? Ya nuna baka san larabci ba, baka san balagar da ke cikin larabci ba. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce abin duk da ya wuce idan sawu yana wuta, shikenan me yake nufi? Yadin wandan ko zanin? Diddigen yake nufi ko kuwa diddigen ya shiga wuta me ya rage? To kai aka ɗauke ka da taguwar taka da wandanka, sai aka je iya nan sai aka saka a wuta. So duk rashin fasaha ce ta mutane, ta rashin fahimtar mecece larabci ko kuma mecece kimar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka duk abin da aka ce tauqifi ga yadda yake, to ka tsaya a yadda yake din, kar ka sake ka ƙara, kar ka sake ka rage. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Idan ba ku manta ba, ran nan karatunmu ya dan tsaya nan, sai ne maku ishara dangane da wannan littafi Khutbatul Haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuha ashabahu, ta'alif Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Wannan littafi kusan shekara 50 da buga shi ko fiye da haka. Kamar yadda na ce, bayan wannan littafi ya fito, sai kuma ainihin ga Abu Ghudda, wanda na gaya muku cewa ɗan ɗariƙa ne kuma Ash'ari ne, sannan Hanafi ne jald, maƙiyin malaman hadisin wannan zamani, sai ya zo sai ya rubuta wannan littafi Khutbatul Haja laysat sunnatan fi mustahallil kutubi wal mu'allafat. Ina fata an gane ko kun fahimci wannan da kyau, jama'a. To wannan ainihin matsalar babbar matsala ce, wadda daga nan ne na gaya muku cewa sai ya ainihin fesa wannan guba tashi a cikin matasan ahli sunna. Na zakulo littafin, sai dai na tafi da shi gida kuma na sake ainihin baro shi ainihin a gida. Akwai ainihin wato littafin da nake muku ishara akan Wahid Abdulsalami Bali ya rubuta. Da Wahid Abdulsalami Bali ya rubuta, a cikin muƙaddimar littafin shi ma sai gashi ya bi Abu Ghudda yana sukar Khutbatul Haja a farkon littattafai da rasa'il. To amma na aje waɗannan maganganun, akwai inda Khutbatul Haja din za ta sake zuwa a nan, zan tattaro da wancan abin na Wahid Abdulsalam Bali da kuma raddin da Salim ya ɗauko ya yi wa ainihin wato Abu Ghudda, da kuma hasali Ibnu Taimiyya sai da ya sharhin wannan Khutbatul Haja. Duk zan tattaro muku a nan. A nan ne kuma za ka ga tufka da warwaran Wahid Abdulsalam Bali, domin Sarimul Battar da sauran littattafan shi duk da ya rubuta, waɗanda duk na tattaro su, za ku ga cewa duk da Khutbatul Haja a ciki, Sarimul Battar. To amma kuma sai dawo yana cewa shi kanshi ba sunna ba ce. Madadin ma in tambihi ne sai tambihi, ya gano wannan abun ba sunna ba ne, don haka a yi istidrakin wannan, a gyaggyara altafan shi don a sani, don kar irin mu mi wannan maganar cewa tufka da warwara ta faru. Wahid Abdulsalam Bali salafi ne bat. To amma me ya faru? Sai suka fada cikin komar ire-iren waɗannan. Na yi muku alkawarin za mu sake zuwa Khutbatul Haja a cikin littafin nan in mun zo insha Allahu ta'ala.
Za mu ainihin tattauna wannan matsala, mu ainihin tattauna abubuwan ƙwarai da gaske. Gashi nan har yana magana a shi Abu Ghudda ɗin, yana da kanshi yake cewa ya rubuta wannan littafi ne don ya zama ainihin raddi da ainihin wato a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda ya rubutu akan khutbatul haja kuma ya jahilantar da malamai magabata waɗanda ba su ba. Albani bai jahilantar da magabata ba, ya kwaɗaitar ne akan ayita. Kuma daga cikin magabatan, abin mamaki, har da Al'imamu Tahawi. Al'imamu Tahawi kuma shi ma ba Hanafe ne, amma a farkon littafin shi Mushkilul Athar, da ya tashi sai ya ce zan fara da khutbatul haja wadda Annabi yake karantar da sahabban shi, innal hamdalillah, sai ya fara da ita. Kaga da Abu Ghudda duk sai ya haɗa su ya rumurmutse. Ina fata an gane. Gashi yake cewa waradattu fihi ala Sheikh Nasir al-Albani alladhi jahala al-a'imma as-salaf al-muhaddithin wal fuqaha wa ghayrihim min al-ulama al-khalifin qatibatan fi tarkihim iftitah mu'allafatihim wa musannafatihim bi hadhihi al-khutbah, wa naqadtu da'awahu wa tajhilahu bil hujjati al-wadiha, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Kun ji abin da Abu Ghudda ya faɗi a muqaddimar. Za mu zo insha Allah ta'ala za ka ga inda jumla jumla, kalma kalma ya rinka bin shi, Salim ya mishi raddi akan haka. Abin da ake so kenan, ɗalibai na ilimi su tsaya su nakalci wannan manhajin. Salim yana daga cikin almajiran Albani wanda suna 'yan ƙanana, tun suna ƙanana Albani ya fara karantar da su, har Albani ya rasu suna tare da shi. Dama shi Salim ɗan Jordan ne. Albani ya yi hijira ya zo ya same su a nan ne da shi da iyayen shi, amma lokacin bai wuce shekaru ainihin 10 ba ko shekaru 7 ko makamantan haka, yaro ne dan mitsili tun lokacin suka lazumce. Amma yanzu duk daga cikin ɗaliban Albani waɗannan su Ali Hassan, su ainihin Mashhur, ya girme su, don shi ya kusa shekaru 60 a duniya. Waɗannan kuɗi 'yan shekara 53 da 4 da 5 ne. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu jama'a. Amma ba'ad, na'am. Na'am. Ba daidai ba ne in ma mutum zai salati sai bari sai ya kai ƙarshen ta tukun. Wa khairal hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Yaso ma an zai wani salati a nan sai yayi, saboda an ruwaito ta ne tauqifiyya ce, so ba za ka iya ɗauko wasu umumat ka zo ka ƙara a jikinta ba. Ina fata an gane. Yanzu misali jama'a, idan aka zo ana karatu, duk da yake na ji jahilcin mutane da bid'arsu da son zuciya ya kai haka, liman na cewa Muhammadun Rasulullah, sai ka ji sun ce sallallahu alaihi wasallama. Ko a Ka'aba ne sai ka ji haka. Tarin jahilai ne kai, wallahi ba sunna bace, wallahi ba sunna bace. Ba za ka ɗauko umumi cewa ai Annabi ya ce wanda da aka ambace shi sallallahu alaihi wasallama bai mishi salati ba ya kaɗe. Sai a ce ko an ruwaito a cikin sallah Annabi sahabbai na yi. To irin waɗannan zikirori da khutubobi waɗanda suke an samo su daga Annabi, ko an samo in Annabi ya yi, Annabi yana tsaya yana salati, ko sahabbai suna tsaya? Ba sa tsaya. To saboda haka za ku ga wannan manhaji yana buƙata a karantar da kai abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Kuma haƙiƙanin al'amari da nan ne zaka gane abin da ya sa kenan su Al'imamu Tirmidhi, ni da suka ji wani malami ya bayyana salafi, sai su naɗi gari sai su je su zauna a wurin shi, don magana ta wuce a ce kawai ka je ka ɗosano kamar yadda ake kunna kyandir. A'a, sai su je su zauna laila nahar, duk karatuttukan da ake suna bi. Bayan wata 17, watanni 20, shekara 2, shikenan. Ba wai sai an sauke littafin da shi ba. Ta iya yiwa an fara da shi amma yanayi ya sa ba za a sauke da shi ba, sai zo ya sami ijaza, saboda dama ba jahili ba ne. Mai shi malami ne a garinsu, amma ya zo ne ya samu wata ƙwarewa da gogewa da wata malaka ilmiya, ya ta samu takhassus akan wani littafi da ya samu garinsu, shikenan sai malamin ya bashi ijaza: na karantar da wani daga wuri kaza zuwa wuri kaza, amma yanayi ya sa zai koma garinsu, don haka na yi mishi ijazar sauran littafin ya ruwaice shi daga gare ni kuma ya je karantar, kuma ina roƙon ya ji tsoron Allah, ai ina mishi fatan ya ji tsoron Allah, ya tsaya akan hanyar Ahlus Sunna wal Jama'a wadda muka samo daga ainihin malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Sannan ina mishi fatan dacewa, kuma ina roƙon Allah ya taimake shi wajen ƙarfafa gwiwar shi. Sai ga malamin ya waƙa'a, ya sa ainihin hannu, shi kenan sai bashi. To wannan shaida ta ishe shi. Duk inda ya je zai gabatar da karatun littafi kaza, sai ya ce gashi ya koyi karatun wannan littafin gaba ɗaya, ko kuma yana da ijaza shi a wurin malamin shi. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Amma ba'ad, Sai kuma kalma amma ba'ad. Amma ba'ad, muna yin kuskure so da dama, muna cewa wa ba'ad. Wallahi al'azimi kuskure ce. Kamar yadda na ce, dukkan mu bakunan mu sun saba, amma dole ne mu yi ƙoƙari mu kau da wa ba'ad. Babu wa ba'ad a sunna. Ita amma ba'adu din ruwaito ta aka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Imam al-Bukhari ya kulla mata babi nata na musamman, ya ce babu amma ba'adu. Babin amma ba'adu ita kanta sunna ce mai zaman kanta, a cikin Kitabul Juma'a ya kulla mata. Saboda haka ba a cewa wa ba'ad. Ku karanta ainihin wato Zakhiratul Uquba, sharhin Sunanin Nasa'i, a mujalladin shi na farko, Malam Al-Ethiopi ya tsaya ya yi cikakken bayani dangane da amma ba'adu ita ce sunna, wa ba'ad ba sunna ba ce. Amma ba'ad, فهذا كتاب يكاد يكون درة فريدة في المكتبة الإسلامية. Malam ya ce kaga wannan littafin, to yana kusa da ya kasance wani lu'u-lu'u ƙwaya ɗaya wanda babu kamashi a cikin ɗakunan karatu. Wato wannan littafi yana dab da ya waye gari ya zama ɗaya tamkar da dubu wanda babu irin shi a duk wani ɗakin karatu, wato library. Iz, domin kuwa, fihi ardun lil mu'taqad, a cikin shi akwai gabatar da aƙidoji, murattaban ala anwa'ihi, ana mai jeranto waɗannan aƙidoji a bisa nau'ukan bayanin aƙidoji ɗin, hasaba wurudihi fil Qur'anil Karim, gwargwadon yadda aƙidojin suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wato ku duba, wani malamin ya tashi zai rubutu, sai ya bi Alƙur'ani, sai ya ɗibo duk inda aka yi maganar tauhidi, sai ya tara wuri guda. Wani sai bi duk inda aka yi magana tauhidin rububiya, sai ya tara wuri guda. Inda aka yi magana akan uluhiyya, sai ya tara wuri guda. Amma shi wannan malamin a'a, sai biyo Qur'ani tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim da Suratul Fatiha ta fara, sai ya rinka tattauna tauhidin yadda abin ya zo a ƙarƙashin waɗannan ayoyin na Alƙur'ani. Wa aqamahu sharihu, sai wannan malami mai sharhin wannan littafi ya tsai da shi wannan littafin nashi alal Qur'ani asalatan, wato ya mai da wannan sharhin nashi akan Ƙur'ani, ya zama Ƙur'ani ne tushen sharhin, sannan kuma sharhin ne yake fito da waɗannan abubuwan da Alƙur'ani ya kafa su a matsayin asali. Wa zakara tahta al-ayati al-ahadith allati tunasibuha, sannan a ƙarƙashin ayoyin kuma sai malamin ya rinka ambatan hadisan da suka dace da waɗannan ayoyin, wal athar allati tula'imuha, da kuma maganganun malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda suka dace da ainihin waɗannan ayoyi da hadisai. Wa nasara fihi aqidata salafi bi lughatin sahla, sannan ya tsaya ya taimaka wa aqidar 'yan mazan jiya, salafu salih, mutanen kirki, Annabi da sahabbai, ya tsaya ya taimaka wa aƙidarsu da harshe wanda yake mai sauƙi, wa hujjatin qawiyya, amma kuma hujja mai ƙarfi. Wato larabcin littafin mai sauƙi ne, zaka iya karanta ka fahimta, amma hujjojin kuma masu ƙarfi ne. Walam ya ta'arrad illa lishubahi as-sayyarati al-mawjuda fi hadha al-asr. Malamin bai dubi shubuhohi waɗanda ake kawowa ba, sai waɗanda kawai ake kawo su suke yawo a wannan zamanin. Wato shubuhohi irin waɗanda ake kawowa dangane da abin da ya shafi tauhidin rububiyya, tauhidul asma'i was sifat, tauhidul rububiyya, bai waiwai abubuwan da kafiran da da 'yan bidi'an da da zindiƙan da suka faɗi ba. Za ku ji sai ba da ƙarfin duban abubuwan da 'yan bidi'an yanzu da kafiran yanzu suke faɗi dangane da waɗannan nau'uka na tauhidi. Don haka za ku ga duk inda ya zo zai musu raddi ko dangane da shubohin, za ga wani lokacin zai kai shafi ɗaya, shafi ɗaya da rabi, shafi 3 a ƙarƙashin ta'aliki kawai. Ina fata an gane. Saboda haka ya yawaita yi wa 'yan boko raddi waɗanda ba su san Allah ba, kamar yadda wannan yana ɗaya daga cikin ɗabi'un Ahmad Shakir a cikin littattafan shi. Ahmad Shakir ya yawaita yi wa 'yan boko raddi a cikin littattafan shi, 'yan boko da ba su san Allah ba, ma'ana 'yan boko ko wuta, ya yawaita yi musu raddi. To haka a nan malam ya rinka duban shubohi da ake kawowa na zamani. To ku da kuke cewa Allah a sama yake, to ai wannan kawai kun zo ne ku raba kan musulmi, saboda in ba a wurin ku ba, ba a jin wannan magana. Saboda haka ku ja bakin ku ku shiru yadda kowane musulmi ya ja baki ya shiru. To yanzu kaga wannan Wata shubuha ce ake ƙoƙarin a kawo ta a cikin mai tauhidul asma'i was sifat a zamanin nan, da hujjar cewa wannan irin abin da kuke yaɗawa to zai zama shubuha na wargaza kan musulmi ko kuma na rashin haɗin kan musulmi. To ire-iren waɗannan za ga yana tunkara su. Mala ya ce wa akthara minan naqli an kutubi a'immati salafi qadiman wa haditha. Sannan ya yawaita ɗibo maganganu daga littattafan limamai na salaf magabata tun da na da da kuma waɗanda suka biyo baya bayan su na zamanin nan kenan. Gashi a ƙasa ya ce unzurha tahta tariqati ta'lifil kitabi wa masadirihi fihi. Akwai wani babi da malamin ya ware ya sanya mishi tariqatu ta'lifil kitabi wa masadiruhu fihi, hanyar da malamin ya biya rubuta littafin. Wannan mashhur ne ya kulla wannan babin. Wace hanya malamin ya biya rubuta littafin, waɗanne masadir, waɗanne littafai ne ya amfani da su? To a wajen bayyana waɗannan littafan ko za ka ga inda mashhur ya yawaita ainihin kawo irin waɗannan littafai na malaman salaf na da da na yanzu. Ko kun fahimta? Sannan na biyu, ku natsu da kyau ku duba dukkan ta'aliqat da ke cikin littafin nan, za mu karanta su, ba za mu rage komai ba insha Allah. Saboda haka ka daina gaggawa irin gaggawa ɗaliban Najeriya, da ya ji an gama karatun nan sai sauri ya buɗa. Bari, me kake ci na baka na zuba? Ka yi haƙuri, shi mai karatun ka ga ya buɗa tukuna, sannan kai kuma sai ka buɗa. Domin me? Domin an gama karatun ba gama karatun ba ne kawai, akwai matsaloli da za a tattauna. Yanzu kamar wannan ƙadiyyar, malamin ya yawaita ɗibo maganganu daga littattafan malaman salaf na da da kuma waɗanda suka zo bayansu. Misali, da ya tashi zaka ji ya faɗi da alƙalamin shi cewa idan ya jawo aya ta Alƙur'ani zai fassara ta wadda take da alaƙa da tauhidi na rububiyya ko uluhiyya ko alasma wa sifat, zai ɗauko fassara daga manyan malamai guda biyu, ko dai daga al'imamu Ibnu Jarir na Tabari ko kuma daga al'imamu Ibnu Kathirin. In ba haka ba kuma zai ɗauko daga wurin wani dai wanda zai bayyana. To abin da zai baka sha'awa shine da yawancin waɗanda ke rubuce-rubuce a wannan zamanin sun manta da tafsirin Ibnu Jarir na Tabari. Wannan ina magana kusan sai waɗanda Allah ya tsare, amma da wahala ka ji wani marubuci ya ba da muhimmancin ɗauko magana daga tafsirin Ibnu Jarir Tabari. A duk duniya Ahlus Sunna ba su da tafsirin da ya kusanci tafsirin Ibnu Jarir Tabari a duk duniya. Da a ce Ahlus Sunna sun san gatan da Ibnu Jarir Tabari ya yi musu ta hanyar bincikar me yasa ya rubuta littafin, da Ahlus Sunna ba su yi watsi da wannan littafin nashi ba, ko da bahthan, ko da a wajen bincike. Domin kukan da muke ji daga bakin mutane galibi shine me littafin ya yi tsawo, mai littafin ya tsawaita. Ɗauko na farko, mai littafin ya tsawaita. Sakamakon wannan tsawaitawar da mai littafin ya yi, sai ta zama su ko mutane yanzu sun zama yan oya-oya, so suke ai marmaza a karanta ca shikenan a wuce kawai, sai a yi kabbara a yi ta hayaniya, saboda sauran lokacinsu na ruɗu ne. Amma ina son duk wani ɗalibi da ke wannan wurin da duk wani ɗalibi da wannan karatun zai kai gare shi, ya ɗauki lokacin shi wata ɗaya ko wata 2 je karanta muƙaddimar tafsirin Ibnu Jarir Tabari. Zan so ya karanta muƙaddimar tare da tahqiqin da Malam Abdulmuhsin Turki yayi. Idan ba ku samu ba, zan kawo muku ita ranar da za mu zo inda malamin zai magana akan madogarar shi tafsirin Ibnu Jarir da tafsirin Ibnu Kathir. Za a zo da shi ta haƙiƙin shi wannan malamin ya yi shi a cikin mujalladi 26 ne zuwa 28. Zan ɗauko muku shi insha Allah. Wannan shine ainihin tsohon bugun daga cikin ainihin wato bugun da Darul Fikr suka yi, Jami'ul Bayani an Ta'wili Ayil Qur'an, al-Imam Ibn Jarir Tabari. Wannan malamin tsaran su Imam Bukhari ne fa. Malaman su Bukhari su ne malaman shi. Malamin hadisi ne shi ma, bai gaza Imam Bukhari karatun hadisi ba.
Ya yi littafi Tahzibul Athar. Tahzibul Athar ɗin nan, in ka karanta shi, a nan ne zaka gane ma wane ne Ibnu Jarir Tabari a wajen hadisi da fiqhu. Shi Ibnu Jarir ɗin nan ƙwararren malami ne a cikin me? A cikin aƙida. Ya rubuta littafi Sarihus Sunna. Sarihus Sunna takaitaccen littafi ne wanda ya bayyana aƙidar salaf. Sannan ya zo yi wannan littafin. To waɗannan mutanen wasu kaukaba ne, wasu taro ne da suka sha alwashin su karatunsu sun yi ne don su yi manzon Allah hidima. To don haka in suka zo ɓangaren tafsiri, abin da suke ƙoƙarin ganowa, aya kaza yanzu ana maganar ma'anarta ne da Larabci. Zai ce ai ba makasudi kenan ba, makasudi shine yaya Annabi ya fassara ta, yaya sahabbai suka fassara. Don haka sai ce maka ga yadda aka fassara ta, sai ce daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan fassara, sai fara kwararo maka hadisai, sai fara kwararo maka. Idan fassara daga Annabi ne, sai ce maka hujja akan wannan fassara ita ce kaza, sai ce wasu kuma sun fassara da kaza, su kuma nasu dalilin shine kaza. To ba wannan ne zai baka sha'awa a tafsirin ba, shine mai at-tahqiq wa tarjih. Zai tsaya ya maka tahqiqi, ya tantance maka mecece gaskiya cikin maganganu, me kuma yasa za a karkata akan magana kaza. Kuma zai kalli nahiya hadithiya, nahiya fiqhiyya, nahiya isnadiyya, nahiya lugawiyya. To yanzu da zaka kewaye ɗaliban ilimi, galibi sai ku ga waɗannan littafan ba su da kima a wurinsu, ba su ma san su ba. Madalla da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo tafsirin Ibnu Kathirin ya samu karɓuwa a cikin al'ummar mu. Amma na son ku gane tafsirin Ibnu Kathir shi kanshi masdarin shi mafi girma shine daga nan, nan yake ɗibowa. Me yasa kai ɗalibin ilimi ba za ka koma almamba al'awwal, ka koma maɓuɓɓugar farko kai ma ka ɗibo ba? Musamman Ibnu Kathirin bai yi wani abu a cikin tafsirin shi wanda za a ce ya fi na Ibnu Jarir ba, sai dai abu ɗaya, shine ya sauƙaƙe wa 'yan baya ragage, kamar yadda da kan shi faɗi, kamar yadda sauran malamai suka faɗi. Yayin da na ga himmar 'yan zamani ta ragu, ba sa iya karanta mutawwalat, to shine sai na yi ƙoƙarin in tato musu waɗannan abubuwan, in tara musu a nan. To me yasa himma su ta ragu? Su manta cewa ilimin addini ibada ce. Sannan ina so ku natsu da kyau jama'a, kowa ya tsaya yi wa kanshi karatun ta natsu. Ilimin malaman salaf shi ake kira al'ilmun nafi', ilimi mai amfani. Akan haka Ibnu Hajar ya rubuta wannan littafi, Fadlu Ilmi Salafi ala Ilmi Khalaf, fifikon da ilimin magabata yake da shi a bisa ilimin 'yan baya. Matsala ta farko da ilimin 'yan baya ya samu kanshi shine wannan gaggawar. Ilimi ba a yi mishi gaggawa. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la yakun hammu ahadikum akhirar sura, kada ɗaya daga cikin ku ya zama himmar shi shine ƙarshen sura. An fara koya maka Suratul Fajri, an biya maka ayoyi 5, sai ka fara duba ɗaya bangon kana cewa wai yanzu kusan saura aya 26 kenan, kai akwai aiki fa, wai wai, to Allah dai ya taimake mu. La yakun hammu ahadikum akhir sura, kai ya zama himmar ɗaya daga cikin ku shine ya sauke sura ya kai ƙarshe. Kar ɗaya daga cikin ku ya kai yana cewa yanzu saura izu nawa zan sauka. A'a, wannan duk gaggawa ce da ta zo wa 'yan baya. Na farko suna tsayawa su bi karatu ne ɗaya bayan ɗaya. Wannan tafsirin na Ibnu Jarir na Tabari, jama'a, kamar yadda nake cewa ina fatan duk wanda ke saurare na ɗin nan ya je a hankali ya samu muƙaddimar wannan tafsiri ya karance ta, zai ga alkhairai masu ɗimbin yawa. Jama'a, tsarki ya tabbata ga Allah. Kun san abin da nake cewa na ɗauki tafsirin na karanta? Ina cewa da Ibnu Jarir bai rubuta mana wannan tafsirin ba, da ba mu sha tafsiri ba. Ɗaya kenan. Da wannan tafsirin ya ɓata bai kawo gare mu ba, da mun kaɗe mu Ahlus Sunna. Don duk duniya Ahlus Sunna ba su da taska mai girma mai nagartattun isnadai daga Annabi da sahabbai waɗanda aka fassara aka fayyace Ƙur'ani aƙidatan, fiqhan, Tarihan, lughatan, komai kamar wannan ahli sunna ba su da wannan. Kwanaki wasu sun kwaso rikici suka to wurina a ƙarƙashin ayar zakka da take raba zakka wa fi sabilillah. Wani ya ce musu fi sabilillah ana iya gina masallaci. Na ce a in aka gina masallaci da fi sabilillah an yi zalunci. Masallaci a sunna musulmi ne suke ɗiba daga kuɗinsu su gina. Kuɗin zakka Allah ya faɗi waɗanda za a ba. So in ka ɗauko fi sabilillahi ka ce za ka sa zakka, to sai ya zama fi sabilillahi ta yi faɗi. Wani ma in ya zo wata ran ba masallacin zai ce ba, sai ya ce a yi gada, ita ma gada fi sabilillahi ce. A yi kwalta, a yi asibiti, shi ma fi sabilillahi ne. Wannan kuskure ne. Muna zaune sai na jawo tafsirin Ibn Kathir, sai na ce duk duniya kun ga wannan, eh, ku je ku faɗa kowa duk duniya Ahlus sunna ba su da tafsiri kamar wannan ko kusa da wannan ba su da shi. Ibn Jarir tabari. Don ko tafsirin Abdurrahman bai kai wannan ba, bai ma kusance shi ba. Domin Abdurrahman mutaakhiri ne ma. Abdurrahman ibn Abi Hatim Razi, ga tafsirin shi nan, ɗauko shi, gashi nan, gashi nan, ɗauko. Ko wannan bai kusance shi ba, mutaakhiri ne akan shi jiddan jiddan. Ina fata an gane. Don haka hatta isnadojin da ke cikin shi, isnadin zaka ga akwai tarawa ta mutaakhiri ne a ciki, tare da cewa malamin salafi ne, amma zo daga bayan shi. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kan shi so da dama yana koma yana ɗibawa daga Ibnu Jarir na Tabari. Na haka ahli sunna ku sai tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, ku karanta tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, akwai alkhairai masu yawa. Da na buɗe na karanto musu ayar, na ce wannan ita ce ayar ta Suratul Tauba? Suka ce eh. Na ce to mu karanta gaba ɗaya. Muna karanta, muna karanta, Ibnu Jaririn ya ce to fassarar da aka yi wa fi sabilillah ita ce jihadi, yaƙi wanda za a je a taimaki addinin Allah kawai. Da ya gama kawa kaf sai ce kuma ba a samu wata fassara daga magabata sabanin wannan ba. Shi kenan. Sai na ce to kun jin da muka tsaya. To yanzu duk wani wanda zai zo ya ce to yanzu a ce masallaci ba fi sabilillah ba ne, sai a ce a'a, in dai kana nufin masallaci ya shiga cikin fi sabilillah a wannan ayar, to ba shine ma'anar shi. Shikenan. Dan in ka ce masallaci ba, sai ɗibi rigar shi ya ce to shikenan, ka ce ma masallaci coci ne. To ba a ce masallaci ba fi sabilillah ba ne, amma dai in dai kana nufin a ɗibi kuɗin zakka ne, sai na ce in kuka ɗibi kuɗin zakka kuma kun yi wayo. Hila ce. A ɗibi kuɗin zakka a gina masallaci hila ce. Kun san hila ita ce Allah ya shar'anta kaza, sai ka samu wata dabara da za ka yi don ka kauce wannan. Sai na ce yanzu masu kuɗin garinku idan kowannensu ya fitar da 20,000, ku ji fa, za a gina masallacin ko ba za a gina ba? Ya ce wallahi za a gina biyun shi ma. Sai na ce ka je ka ce musu na ce kowa ya fito da 20,000 cikin masu kuɗin garinku kawai, talakawa su zauna, an zo sa ya aikin gayyan sun ga dama. Ya ce ai in kowane mai kuɗi zai ba da 20,000 to za a gina. Ƙauye ne ma fa, ba wai gari ne kaka ɗauka masallaci tangame mai na miliyoyi. A'a, kun san kuɗin da suke buƙata gaba ɗaya? 270,000. 270,000 ne. Za a yi renovating ne kawai, za a yi mishi plaster, za a sai ƙofofi a sa, gaba ɗaya 270,000. Suka ce 270,000 ɗin nan za ta kai musu har komai da suke buƙata. Amma kuma rikici ya ɓarke, ana so za a ɗibi kuɗin zakka. Kuɗin zakkar kuma a hana waɗanda Allah ya ce kenan. To kaga an yi hila. Daga aljihunku aka ce ku ware wasu kuɗi ba na zakka ba. Na zakka kan ba naka ba ne, don ka ƙi bayarwa za a iya kashe ka, a ƙona gidanka, a ƙona shagonka, aje sai an kwata. Ashe ba naka ba ne. So ashe yanzu ka ɗibi kuɗin zakka ka gina masallaci, to me kai? To kawai abin da nake so nuna muku muhimmancin da jan hankalinku game da tafsirin Ibnu Jarir Tabari, amma wannan so mun taɓi ne. Idan muka zo inda malamin zai magana akan cewa manyan tafsiran da ya mai da su hujja su ne Ibnu Jaririn da Ibnu Kathirin, a nan zan yi muku gamsasshen bayani fiye da haka insha Allah ta'ala dangane da wane ne Ibnu Jarir, menene muhimmancin tafsirin shi, wa ma masisu hajati ahli sunna ila hadha tafsir. Ni na san ahli sunna suna buƙatar tafsirin, amma da yake an aje shi ba a karanta shi, Ba a karanta so ba a ma san me ke ciki ba, balle a san ana da buƙatar abin ko ba a da buƙata. Shi fa ya sha bamban daga duk wani mai tafsiri na duniya. Duk wani mai tafsiri na duniya ko zai je ne ɗauko maka wani ya ce shi yana karɓowa ne, kamar yadda Bukhari ya sha bamban da su Nawawi da su Ibnu Hajar, waɗanda su za su ce maka rawahul Bukhari ko a'a, shi Ibnu Jarir ne rawahu Ibnu Jarir, shi ba rawahu wani ba ne. A'a, shi yanzu kamar yadda Bukhari yake haddasana haddasana, shi ma wurin malaman su Bukhari ne yake bi. Sai dai in kai ka ɗauko ne ka ce rawahu Ibnu Jarir, amma Ibnu Jarir kuma ya ce rawahu wani a littafin wani, to ai su ne wani ɗin. Kai, Allahu akbar, garin daɗi na kusa. To ga mu gashi, ai ba magana garin daɗi na nesa, ga mu gashi kawai karanta za ka yi, ka zo ka bi dare kawai ka karanta. Za a zo a yi photocopy na muƙaddima, kowa ya je ya samu, ka je ka karanta. Muƙaddima ita kanta ilimi ce, muƙaddimar ita kanta ilimi ce. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Malam ya ce nisbatu kitabi Sabilur Rashadi. Kun ga wurin ko? Nisbatu kitabi Sabilur Rashadi. To ku ji, in ka so za ka iya cewa a nan Sabilur Rashadi, in ka zo za ka iya cewa Sabilin Rashadi, imma alal hikaya, imma ala istimraril jumla. Ko dai ka ce Sabilur Rashadi, wato sunan yanka na littafin Sabilur Rashad. Kamar yanzu sunana Muhammad, to sai ka so ka mai da sunan kawai alal hikaya, sai ka ce ra'aitu Muhammadun. Wani ya ce kuskure ne, sai ka ce la, inama qultu Muhammadun alal hikaya, na faɗe shi a Muhammad ne, wato kamar yadda ake faɗin shi kawai, kamar yadda ake faɗin shi haka sai na bashi. To in kuma ka so fa sai ka lankwasa shi ya tafi tare da jumlar ra'aitu Muhammadan, zahabtu ila Muhammadin, uridu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Amma ja'a Muhammadun, marartu bi Muhammadun. A galibi Maghariba in suna larabci suna irin haka, 'yan Maghrib, 'yan garin su wannan ɗin, 'yan Algeria, na fata an gane, da 'yan Morocco, in suna larabci galibi sai ka ji su ne alal hikaya, don za ka ji su kuma suna da ɗan tafasa kaɗan. Ana zaune da wani haka sai irin haka, sai ce la, faina Abubakar, ina Abubakar yake? Sai ne ce marartu bihi. Sai ce bi Abubakrin? Sai ne ce kaif taqulu bi Abubakrin? Sai na ce mishi alal hikaya. Sai ce da'ahu, da'ahu, amma yadda'i annahu ma ya'rif, yana da'awar bai sani ba ne. Wai ni ina ce a ya faɗi ne alal hikaya. Sai ce mishi la, da'ahu, amma yadda'i annahu ma ya'rif, yana da'awar cewa bai sani ba ne, alal hikaya ne. Kamar wannan ya zo a cikin hadisin as-sayyida Aisha. Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaftahu as-salata bilhamdulillahi, bilhamdu. Sai na ba gata nan, ina aikinta? Ba ta yi shi ba. Me yasa sai ya ce alal hikaya? Saboda in ka zo karatu zaka ce ne alhamdulillahi. To da Aisha ta zo sai ta faɗi abin alal hikayati. To haka a nan ka zo zaka iya cewa nisbatu kitabi Sabilur Rashadi, musamman ga ta Sabilur Rashadi din ya sanya ta a cikin ƙausi. Na haka zaka iya cewa nisbatu kitabi Sabilur Rashadi, a nisbatu kitabi Sabilir Rashadi. In kuma ka so ka iya cewa din kamar yadda duk wani mai ɗan ƙaramin nahau zai iya ganewa, nisbatu kitabi Sabilir Rashadi. An gane jama'a? Wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi, wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi, haka ya kamata ka karanta, nisbatu wa madhu wa sana'u. Wannan ai zahiri ne, dan nahawun dan ƙarami ne wannan, ba sai an tafi da nisa ba, ba za a je ko ƙofar gidan Sibawaihi ba, in aka tsaya a garin su kawai ya isa.
Nisbatu kitabi Sabilir Rashadi wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi. A ƙarƙashin wannan babin ko faslin, malam zai bayani ne dangane da dangantuwar littafin Sabilur Rashad da kuma yaba wa littafin da kuma irin zugugutawar da malamai suka yi akan littafin. Wato da madhu da sana kusan duk yana ɗaukar ma'ana ɗaya ne. To amma tun da ya zo nan, yabawa da zugugutawa da yabo da haka. An fahimta jama'a? A nan ina son ku gane abin da Mashhur yake so ya yi mana a nan. Yana so ya koyar da mu wani abu ne. Duk sanda ka zo mana da sabon littafi da ba mu san shi ba ko, ya kamata ka kawo mana sihhatu nisbatil kitabi ilal mu'allif, domin littafin da mutane suka gama gamsuwa da shi, ku ji, gamsuwa cewa wane ya rubuta, in ka zo za ka karantar baka buƙatar sai ka yi wannan. Amma in kai kuma ba barna ba ce. Kamar yanzu Risala, Askari, Muktasar, ba wanda yake shakkar dangantuwar masu littattafan zuwa gare su. To amma Ƙawa'idi fa, ba wanda ya san wanda ya rubuta Ƙawa'idi. Ni ne na gaya muku, garin zakule zakulen mu kawai muka gano cewa can ne suka rubuta shi a jihar Zamfara ta yanzu, a Kwatarkwashi. Bayan dutsen nan na Kwatarkwashi, an taɓa samun wasu Mu'tazila waɗanda ƙarshen daular Usmaniya, farko-farkon daula ta Muhammadu Bello, wato ƙarshen rayuwar Ɗan Fodiyo, suka fara tawaye, suka fara kaza, suka fara kaza, suka zo nan suka kafa ɗan gari. Ba Kwatarkwashin ba fa, don karkwi quoting ɗina wrong, a bayan dutsen Kwatarkwashi ɗin. Ni na je na yi research ne jama'a, har sai da na samu wanda yake soil scientist da archaeologist suka taya ni yin binciken. Bincike ne ƙayyimi kuma rubutacce ne. Suwaye suka zauna a wurin da muka fara bincikowa tun daga Sokoto har muka zo muka gano. Wasunsu ma sun to wucewa ne, ga sunan, wasunsu mutanen Adamawa ne, wasunsu mutanen Cameroon ne. Haka suka zo nan sai suka taru, sai suka zama Mu'tazila, suka yi itizali daga daular Uthmaniya, ma'ana suka fita daga manhaji na Ahlus Sunna da suka kafa daula a nan. Na daga abin da ya sa ma aka kasa gane ya rubuta littafin shine su a aƙidar su, in ka rubuta littafi ma ka sa suna a jiki, kayan riya, ba dan Allah ba ne a aƙidar su. Saboda haka sai zama babu sunan mu'allifin a ciki. To shikenan, kuma sai zama littafin gargajiya a Najeriya. Yan dariƙa suka jefa Salatul Fati, wannan ya je ya ɗauki littafin Al'ufi ya rubuta. Haka dai aka yi ta jajjona littattafai a ciki. Wasu ku ga sun sa addu'ar yankan kaza da addu'ar yankan zabo da addu'ar yankan talotalo. Duka dai kowa ya ga dama sai dan jona abin da zai jona a ƙarshe da sauransu. Don haka za ga Ƙawa'idi nake ce mishi littafin al'umma ne. Kowa ya taso in ya jingina, to tunda ba me shi, ba wanda ya da'awar shi yayi. To yanzu ku ji wannan. Kun san abin da na so in yi a lokacin da bincike na ya gano min waye ya rubuta Ƙawa'idi ko, to sai na fitar da shafuffuka masu yawa wajen tabbatar da ingancin maganata. Amma ni kaina bincike na sai zama bai gano ba. Kawai abin da na iya ganowa, inda aka rubuta, inda shi ma ga mafi rinjayen zato ne, inda na gano aka rubuta, amma waye bidabti ban gano ba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa masu bincike in suka zo, akwai wannan Muhammad Baba wanda mun zauna, Baba wane ne, ustaz da muke ce mishi, wani dan Gane ne haka nan, mun zauna gida ɗaya da shi a nan Muciya, number 7 Zobe Road, yana sama da mu. Da ya je rubuta wa wasu Turawa wani littafi da ya bahasi a kai, littafin yana na a makarantar nan. Da ya zo kai kawai sai ya ce mu'allifun majhul, wanda ya rubuta littafin ba a san shi ba. Wannan magana gaskiya ita tafi dacewa asalatan, saboda bidabt wane ne. To inda ka gano, kuji, inda ka gano ko, to ba kawai zuwa za ka ce malam wane ya rubuta Kawa'idi kawai ka wuce ba. Sai ka tabbatar waɗanne tools, waɗanne kayan aiki na bincike kai amfani da su, yaya kai binciken, ko kun fahimta, har ka iya kaiwa ga wane ne. Sannan a ina ne shi wanan ya faɗi ya rubuta wannan littafin, a ina ne wani ɗalibin shi, a ina ne kaza, ko kun gane abin da malamin zai mana kenan. Wannan littafin yanzu a wannan zamanin musamman, ku ji wannan bugun da Mashhur ya mai ko, da awwali marra ake gane shi. An buga littafin wani ɓangare nashi mujalladi biyu, kamar yadda za mu zo mu ji, tun kafin mai littafin ya rasu.
Amma samar da littafin cikakken shi a haka duniya ta gan shi, to Mashhur ya fara yin shi. To kenan yanzu dole Mashhur ya iya tabbatarwa da duniya ya tabbata Hilali ya rubuta wannan. Musamman kuji, Hilali ya rubuta tarihin shi kusan shekaru 40 da suka wuce, ya aika wa Muhammadin al-Majzub, wannan mai Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum, da kanshi ya aika ma mai wannan littafin cewa ga tarihi na kuma ga jeren giyar littattafai na a ciki, kuma ba a ga wannan littafin ba. Amsar haka shine a wancan lokacin bai rubuta ba. So kun ga yanzu da Mashhur ya fito da littafin, duk da ike an buga littafin ƙarshen rayuwar mai littafin, ko kun fahimta? Amma bai isar ba kawai Mashhur ya zo kawai ya ce littafin na Taqiyuddin Hilali ne. In ya ce na Taqiyuddin Hilali ne, sai wani ɗan bana bakwai wanda bai kware da ilimi ba sai ya je ya ɗauko wannan, ya ce wannan duk tarihin da ke cikin nan, ko dai shi malamin ne da kanshi ya je ya zauna da su, ya hira da su malaman, ko kuma shi ya sa suka aiko mishi. To kaga sai ya zama shi Taqiyuddin Hilali, kuna ji, shi ya rubuta da hannun shi ya aika wa da Majzub cewa ga tarihi na ka rubuta, ga kuma littafan da na rubuta. Ya lissafa su kaf a ƙarshen tarihin, gashi a nan shafi na 193, daga nan ya fara tarihin har ya zo inda ya lissafe mishi littattafan gaba ɗaya, bai rage komai ba. To yanzu wannan idan ka zo ka duba a nan, ba za ka ga littafin Sabilun Rashad ba. To idan shakka ta kama ka, me zai faru? To kaga sai ka ce to Mashhur ƙarya ike. Kuna fahimtar muhimmancin wannan irin babin? Saboda haka za ka ga duk lokacin da ka zo da wani sabon littafi za ka zo ka gabatarwa da jama'a ko, to kana so ka kana buƙatar ka tattauna wannan ainihin fakara ɗin. Ita ce ainihin sihhatu nisbatil kitab ila kaza. Misali, akwai wani fitinannen mutum a ƙasar Masar, jama'a, lokacin da kawai ya sha giyar wake ta buga shi, ta jahilci nake nufi, da ya tashi kawai sai ya ce littafin Al'ummu ba Imamun Shafi'i ya rubuta ba, almajiran Shafi'i ne suka tattara maganganun Shafi'i. Da malaman hadisi suka tashi za su yi mai raddi a Misra, kun san da me suka yi mishi raddi? Hajjuhu bil asanid. Sai suka ce littafin Al'ummu ya tabbata daga Shafi'i, almajirin shi Rabi'u ya ruwaito, ga isnadi, ga kaza, ga kaza. So da haka ina fatan ku koyi wannan, don na san a Najeriya galibi ba ran da duka ɗauki Raddul Azhan na Abubakar Gumi za ka yi ta haƙiƙin shi, yana da kyau ka tabbatar da wannan sihhatu nisbatil kitab ila Sheikh Abubakar Mahmud. Domin me? Domin tafsirin zai shiga wata duniya ne mai tsawo, yanzu ya tashi daga locality mu. An fahimta? To kana buƙatar duk wanda ya san Abubakar Gumi a wani ɓangare na duniya, amma mai yiwa bai san Abubakar Gumi da wannan littafin ba. Kun fahimta jama'a? Bari in gaya muku, in ba ku san muhimmancin wannan magana ba, na taɓa baku wani tarihi jama'a. Wannan abin a gabana aka yi a masallacin Sultan Bello. Nima ina matashi, nima ban san ma'ana abin ba lokacin, sai daga baya ne sai kwakwalwata take tuno min abin, sai na ga, oh, ashe abin haka ne. Malam Sama'il Idris ne da la'asar jama'a, an taru za a yi karatun abin nan Bukhari, Malam Bakar Gumi, an taru za a yi karatun Bukhari 1978 ko 79 or there about. Ku yi haƙuri jama'a, saboda wani abubuwan ba ka duba da kyau. Ya zo da littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. A lokacin Malam Bakar Gumi ya rubuta littafin amma bai fitar da shi ba. Amma shi Sama'ila Idris, kusancin shi da Malam Bakar Gumi a matsayin shi na ɗalibin shi kud da kurshi, yana da littafin. An zo an zauna, to yau malam bai zai yi karatu ba jama'a, ya tafi taron manyan malaman duniya, Rabitatul Alamil Islami. To shikenan, sai Sama'ila Idris ya ce kowa ya zauna, kowa ya zauna a magana. Wace magana? Sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya khutuba, sai ya fara karanto littafi. Ka to littafin sai ya raba makaranta uku. Wasu suka ce gaskiya ne, wannan littafin da Sama'ila Idris ya fito da shi gaskiya ne, malam ya rubuta shi. Wasu suka ce ƙarya ike.
Don wannan irin maganganun malam baya yin su da zafi da nauyi haka. Wasu suka ce a bari ya dawo, a bari ya dawo. Malam ya dawo, matsalar da aka fara gabatar mai a falon shi kenan, ya ce gaskiya ne. Sai aka ce, to amma malam, in gaskiya ne kai me yasa kai baka fito da wannan littafin ba? To kun san Malam Bakar Gumi, wani alheri daga cikin alheran shi masu ɗimbin yawa shine in kai abu daidai ko baya ba da kai, baya ba da kai, ko da daga baya zai dawo ya nuna yadda za a gyara yanayin, amma ba zai ba da kai ba. Ya san abin daidai ne, kai ya hauka da faɗa, don me kai kaza, don me kai ka, a'a. Ina fata an gane. Da aka ce ga abin da zama ya ce gaskiya ne, kai littafin malam, ya ce eh, to ya baka bayyana ba? Ya ce ba gashi ya bayyana muku ba, shi ba ya bayyana muku ba. Ko kun fahimta? To wannan theory ne mai kyau. To daga nan ne za ka ji Sama'ila Idris a wani kaset nashi ya ce Malam Bakar Gumi yana da'awa da yana bi yana yayyafawa, ya ce mu da muka zo sai muka fansama shi. To fansamawar isharar wannan dan ran nan kamar za a yi dan fa wasu suka miƙe a Sultan Bello, ƙarya ike, ƙarya ne. Wasu kuma suka ce gaskiya ne. To kaga yanzu su kansu masu sauraron tukuna, sai wasu kuma suka ce a bari ya dawo. Kuma dawo wannan ba ta gobe ba ce, ba ta jibi ba ce. To don haka sai gari ya ɗauki zafi. Sannan galibi inda ahli sunna suke lokacin da tsalli tsalli ma ake, sai abin ya nemi ya kawo rabuwar kan ahli sunna, don ana ganin Malam Bakar Gumi mai taushi ne, almajirin shi Ismail Idris mai zafi ne. To kuma yanzu ga wani littafi ya zo da shi mai zafi, kuma ya ce daga malam ne. Kun ga ko kun fahimci wajihin rikicin? To yana da kyau dukkanin abin da za ka gabatar na sabon littafi ka tabbatar da ingancin maganar. A lokacin kun san abin da Malam Ismail Idris ya ce? Sai ya ce ku dubi duk abubuwan da malam ya magana a kai. Ya yi magana a kan maita, bori, bokanci, tsafi da tsubbu da laya da sauransu, durƙuso da sauran waɗannan. Ya ce meye daga ciki ya saba da awa Malam Abubakar Gumi a ciki? Ba abin da ya saba. Ina tsammanin ko an yi wannan hayaniyar, Professor MOA Abdul yana wurin, wani professor ne Bayarabe shi, ko kuma a wannan makon ya zo Kaduna gidan Malam Bakar Gumi, ya ji wannan hatsaniyar, sai nemi izinin Malam Bakar Gumi, sai ya fassara littafin da Turanci. Fassara Turancin tana nan, na saka ta, mun yi typesetting ɗinta a kwamfuta, muna fatan za mu harba ta akan sultan.org. Yana ɗauke da cikakken tarihin Malam Bakar Gumi, shi kanshi tarihin kawai ya kai kusan shafi 20. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. To jama'a, kun ji yadda abubuwan suke, don haka kun fahimci muhimmancin wannan faslin ko? Nisbatu kitabi Sabilur Rashadi wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi. Tabbatar da danganta littafin Sabilur Rashad zuwa ga wannan malamin da kuma yabo da ainihin kirari da malamai suka yi wannan littafin. Malam ya ce kitabu Sabilur Rashad thabitun nisbati lil Hilali. Shi dai wannan littafi na Sabilur Rashad ya tabbata a danganta shi ga Hilali. Faqad tubi'a julluhu fi hayatihi, saboda an buga mafi yawancin shi a rayuwar mai littafin. Ku ji wannan da kyau jama'a, an buga mafi yawancin shi a rayuwar mai littafin, don idan da ba shi yayi ba, yana da rai a buga, zai fito ya inkari. Ko kun fahimta jama'a? Wannan yana daga abin da yake haɗa ni faɗa da yawa daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna. Sai wani ya je sai ya ƙarya, sai ya rubutu na ƙarya, sai ya je ya ari baki na, sai ya rubuta, sai kuma ya danganta gare ni. In na fito na ce ƙarya ne, sai wai malamai sai su rinka dan me zan ƙaryata shi? To ai abin da ya faɗa gaskiya ne. Eh, amma ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Ko kun fahimta jama'a? Duk gaskiyar magana in ba kai ka faɗe ta ba, in kai runtunta ko za ta zuba ma da mutunci ne baka sani ba. Misali yanzu yara da ke karatun Facebook da suke abubuwa da yawa, wasu suna rubuce-rubuce, wasu sai ka ga a kan Facebook din sai wani ya ce kai Albani, ai mun gano ka. Ba ni ba ne, ba ni da Facebook, ban taba rubutu akan Facebook ba. Amma ni kaina wani shegen ya je ya buɗe Facebook da sunana da komi nawa yana magana, ba ni na sa shi ba, ba yawuna a ciki, ba abin da ya haɗa ni da Facebook. To in na fito na ce ƙarya ne, sai a ce wai to a To ai tun da yaran nan suna rugurguza 'yan Shi'a, suna cin mutuncinsu don sun ɗauki sunana kawai, a amma ba ni ba ne, ƙarya ce, ba za ta ƙara min komai ba, sai dai ta zubar da ni. Ko kun fahimta jama'a? Abin da nake so in ce a nan, an buga wasu ɓangare masu yawa daga wannan littafin tun Hilali yana da rai. Idan da ƙarya ne ba shi ba zai ƙaryata, amma tun da har aka buga, shi da kanshi ya rinka ɗiba yana raba 'yan uwan shi malamai, yana aika musu, shikenan ya tabbata. Ko kun fahimta jama'a? Don haka sai malam yake cewa faqad tubi'a julluhu fi hayatihi, an buga mafi yawancin shi a rayuwar malamin. Wa amlahu min hifzihi, kuma ya yi imla'in wannan littafi daga haddashi. Wato akwai wasu ɓangarori na littafin wanda bayan ya rubuta ko bai gama rubuta ba, ya rinka faɗa ɗaliban shi ko 'ya'yan shi, rubuta kaza, gyara wuri kaza, rubuta kaza. Irin yadda kuke jin Malam Bakar Gumi ne in ana karatun Raddul Azhan, sai ce ku share wuri kaza, ku gyara kaza. Wannan dalili ne akan shi ya littafin kenan. In ba kai kai littafi ba, duk kuskuren da ke cikin littafin, ko Allah aka zaga ko ba za ka cire zagin Allah ka sa abin da ke daidai ba, sai dai a ƙasa ka yi ta'aliki cewa wannan kafirci ne, wannan ba daidai ba ne. Amma ka ji da authority Abubakar Gumi yana cewa ku share, sai ka ji yana cewa miƙo min biro, sai ga yayi haka, sai ce ku rubuta kaza. Ya nuna littafin nashi ne. Ko kun fahimta jama'a? Yawwa. To shine gashi a ƙasa malam yake cewa aha, wa amlahu min hifzihi ma muraja'atin. Akwai kuma muraja'a da malamin yayi. Muraja'a a nan abin da ake nufi da ita ba taraju'u ba. Akwai bambanci tsakanin muraja'a da kuma taraju'at. Muraja'a ita ce malamin ya rinka nazarin littafin, yana ɗan gyaggyarawa, yana ɗan dudduba, yana tabbatarwa. Taraju'at shine ya tabbatar da wata magana a ciki, daga baya sai ya zo ya cire ta, sai kuma ya kawo wata mai yiwa akasinta ko kuma makamancin haka. Shine sai a ce taraja'a anha, ya rabu da waccan maganar ya dawo kan wannan. Amma muraji'a ita ce revision, kamar idan an buga za a ce revised edition, wato bugun da an yi nazarin shi an sake duba shi. Jama'a kuna fahimtar? Ma'a muraja'atin wa nuqulatun, ha? Haka ne, min kutubin adida. Ya yi imla'in littafin da haddashi, sannan ya yi rinka muraji'a, yana koma yana nazarin littafin da kuma wasu maganganu da ya rinka ɗaukowa daga wasu littafai masu yawa, ya ati zikiruha, wanda ambatansu zai zo. Wato a cikin wannan littafin ko za ka zo ka ji yana ɗibo wasu maganganu a cikin waɗansu littafai waɗanda daga ciki kuma ko akwai littattafan da yake nashi ne. Ko kun fahimta? Kun ga littafin nan da nake muku ishara, wannan Minhatul Kabir Al-Muta'ali, to za ka ji a nan ciki yana ɗibo maganganu a nan. Sai ka ji ya ce wannan waƙan na rera ta tun shekaru 20 da suka wuce, sai ya sake kawo ta, sai ce maka koma ka duba Minha. To yanzu tabbacin ya ce ya rera ta, ya kuma kawo wani littafi nashi, to yana ƙara tabbatar da cewa wannan littafin nashi ne. Kamar Nawawi, daga cikin malamai Nawawi ya fi kowa a iya sani na wannan ɗabi'ar. Yana da wahala Nawawi a cikin wani littafi nashi ko bai faɗi wasu littafai nashi masu yawa ba. A cikin Azkar sai ka ji ya ce a cikin littafin shi na Hamalatul Qur'an, shine At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, a cikin sharhin shi Al-Minhaj na sharhin Sahih Muslim, a cikin littafin shi kaza. Sai ka ji a ɗaya littafin yana ta faɗin ɗayan, a ɗayan ma yana ta faɗin ɗayan, har kuma lokacin sai ka ga abin ma ya zo ya baka mamaki. Littafin da ya rubuta shekara 20 da ta gabata, yanzu in ya zo sabon littafi zai iya faɗin shi ko? To sai kuma ka ga littafin da ya rubuta shekara 20 kuma sai ka ga ya zo ya faɗi wanda ya rubuta daga baya. Shine yana nuna maka akwai ta'adil kenan. Ya je ƙoƙarin ya gyara wata magana a cikin tsohon littafin can nashi, sai ka ji ya yi hujja da wani sabon littafin shi. Albani ma a wannan zamanin yana da yawan haka. Shi yasa sai ka natsi ka fahimci ya suke abin, ba tufka da warwara ba ce. Ya rubuta littafi shekara 30 da ta wuce, yanzu kuma ya zo ya rubuta wani, kaga shekara 30 tsakaninsu. To kaga wannan sabon za a iya jin sunan tsohon a cikin shi ko? To amma abin mamaki sai kuma ka ji sunan tsohon, ai sunan sabon a cikin tsohon. Shine ya tafi ya je ya gyara wani wuri a wancan tsohon, sai ga yana da buƙatar sai ya yi hujja da wannan. Haka Al'imamu Zahabi Lokacin da ya rubuta littafin shi Tarihul Islam, ya rinka muraja'a shi da ta'adilin shi, har ma da canza wa littafin kwan gaba kwan baya, wasu maganganu ma ya ɗibe su ya sa su a wani mujalladin. Ya rinka yin haka har sai da ya haka so takwas. Allahu akbar. Wato fa su ba su da wani aiki ne sai wannan aikin, jama'a. Ba su da wani aiki ne sai wannan aiki. Shine kai kuma yanzu ana gwagwarmaya kai nazari ne. Su kuma yanzu nazarin kamar sun tsallake, yanzu rubuce-rubucen suke. Gashi nan malam yake cewa to ya ti zikiruha. To ina so mu karanta ainihin lamba ta ƙasa da ya ce wajattu fi maqalatin nushrat fi sahifatil Mithaq al-Maghribiyya. Ya ce na samu a cikin mujalla ko jarida, ita ce sahifa, jaridar da aka buga ta mai suna Al-Mithaq, ina fata an gane, alkawari ko yarjejeniya, Al-Maghribiya ta ƙasar Morocco, al'adad ta lamba 138. An fahimta? Lamba 138, an gane ko? Shekara ta 24, wato daga fara bugawa ta shekara ta 24, bitarikh, an gane, Fatih Zilqa'ida, wato a farkon Zilqa'ida, hijira ta 1407 hijiriya, tahta unwan, a ƙarƙashin topic ɗin jaridar, ga topic ko title na jaridar: Wafatu Doktor Taqiyuddin Hilali, rasuwar Professor Taqiyuddin Hilali. Gashi a cikin, ga abin da ke cikin jaridar. Ku ji jama'a, ku ji abin da ke cikin jaridar. Yanzu malam yana so yi maka hujja da abin da ke cikin wannan jaridar ne, cewa wa min akhiri ma allafa, daga cikin karke-karken littattafan da ya rubuta, Kitabu Sabilin Rashad. Kun ji wannan jaridar, ranar mutuwar shi ta tabbatar da cewa daga cikin karke-karken abin da ya rubuta, fi iddati mujalladat, a cikin mujalladai da dama, akhraja min hasnaini, guda biyu kawai ya fitar a rayuwar shi. Jama'a, kun fahimci yanzu hujjar dalilin kawo wannan? Shine yanzu wannan labarin da malam Mashhur ya samo mana a cikin wannan mujallar yana nuna mana me? Yana nuna mana tabbacin cewa a ƙarke-ƙarken rayuwar shi ya rubuta, kuma littafin yana da mujalladai da yawa. Jama'a, kun fahimci wannan maganar? To ina so ku gane wannan magana ina ya ɗauko ta, a jarida. To jarida da mujallu na daga cikin abubuwan da ake zuwa aje a library, kuma in ka karanta ko ba jefar da ita kake ba. Wannan magana zan yi ta gare ku ne gaba ɗaya don ta zama tarbiyya da kuma jan kunne. So da dama sai mu kawo jarida mu aje a makarantar nan, wani ya gama karanta kawai sai jefar da ita, sai ganta tana yawo, shikenan. Bai san cewa nan da shekara 100 wani zai hujja da ita ba. To daga nan ne za ka gane sai an tarbiyyantar da mutane. Littafi wannan yanzu gashi na fito da shi na nuna muku subul, shekarar shi nawa a wurina. Idan na aje shi nan wani ya karanta sai ga ya mai haka, sai zo sai danne shi haka, bayan kwana 2 sai ga wannan bangon ya yage. Wani littafin ya shekara 30 a wurina, amma aka fito da shi cikin wata ɗaya sai gan shi ya yi mutsu-mutsu. Amma ni na karanta abuna, duk sanda nake buƙata sai in je in adana. Amma shi wani yanzu yana ganin, a to ya wannan menene kawai, shikenan. Sai ga ya musamman haka a nan masu bacci a nan. Shi yasa dole in tafiya ta yi tafiya za a yi ta kirkiro dokoki. Ba za ka ci mana abinci a library ba, ba za ka yi mana bacci a library ba. Yana cikin karatun littafin sai ya ajiye haka, sai ya ajiye kwanan alala nan gefe. Wani ya shigo an ɗauke wuta katsam, sai zo sai taka kwanan, sai naɗe alalan a nan, shikenan, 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 an yi asarar littafin. Musamman ba maktaba ce babba ba, library ɗinmu library ne private library ko personal library. Library din na mutum ɗaya za ka samu galibi littafan ƙwaya ɗaya ne, saboda asali dama na mutum ɗaiɗai ne. In ka je ka karanta library science za ka ga karkasuwar library: akwai public library, akwai school library, akwai personal library, akwai private library. To galibin private da personal libraries galibi za ka samu littattafan ƙwaya ɗaya ne. Wannan ƙwaya ɗayan aka rasa shi kenan, an rasa gaba ɗaya. To haka jarida, an zo an ajiye jarida. Wannan irin mentality namu da aka haife mu a ciki cewa jarida aikin banza ce. Jarida ba aikin banza ba ce, mujalla ba aikin banza ba ce. Suna daga cikin masadirul ilm, hanyoyin da ake samun ilimi.
Yanzu kamar intanet, Bahaushe bai ɗauki intanet a bakin komai ba. In ka zo magana ka ce a intanet ka abin ya ce kun ji fa lacca na je ne a Cikaji fa. Laccar na kawo littattafai, na yi hujja da su kamar yadda an san ni. Ni na fara tafsiri a masallacin 1990. To amma akwai maganganu da na zo ne akan abubuwan da Yahudawa suke da rubuce-rubucen da David Duke ya yi akan intanet. Na kawo a duba www.davidduke.com.org kaza. Wallahi asuba na yi, malamanmu na Ahlus Sunna sai suka fara wa'azi. Ina jin su, wai ashe duk karatun ma ashe intanet ne, duk karatun ma da yake shekarun nan. Kaji shekara ta nawa ashe a anguwar a lokacin ya kai kusan shekara 27 ina hujja da littafi, ban taba cewa a duba a intanet ba. Amma a ran nan da na ce waɗannan maganganun a duba su a intanet, gari na wayewa kuma sai aka fara wa'azi, ashe ma duk karatun a intanet ne, ba littafi. Kuma fa ba an zo an saba musu bane, a'a, matsalar shine tunda dai Albani ne ya faɗi, ka je ka saurari laccar. Laccar da muka yi, "Ba za su gushe ba suna yaƙar ku", ita ce wannan laccar. Asubahi na yi, raddin da aka biyo baya kenan, ashe ma duk karatun na intanet ne, a intanet ake. To su kuma ko sun taɓa hujja da littafin? Shekarun da muke hujja da littattafan kuma sai suka ce littattafan na Yahudawa ne. Yan mun ga hadisi ana alfahari da littafi. Waɗannan 'yan uwanmu ne Ahlus Sunna suke mana wannan. Sai dai abin takaicin ba salafiyuna ba ne, Ahlus Sunna ne kawai, waɗanda akwai yiwuwar su ma su koma ɗariƙa ko Shi'a kamar yadda wasunsu sun koma ɗin. Amma salafi jama'a baya hasada wallahi. Shi yasa zaka ga malaman salafiya zaka sun zo suna ta yaban junansu akan wannan. Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Bin Baz, Hamad Al, waɗannan duk salafiyuna ne. Shi salafi duk abin da ya ga wani yayi, ko almajirin shi ne ko jikan shi ne, kai ko makiyin shi ne, abin ya cancanta ai ba zai yaba ba, abin da ya shafe shi. Amma waɗanda suka tsaya kawai su Ahlus Sunna ne, to mu muna ganin har yanzu ba su da bambanci daga waɗancan gurɓatattu, kuma akwai yiwuwar su iya komawa cikinsu. Saboda haka jama'a kun ji wannan, sai mu ainihin ci gaba da karatu a ƙasa inda malam ya ce: na'am, lam yadhkurhu al-Hilali dimna qa'imati mu'allafatihi fi ma kataba bihi lil Majzub. Kun ji malam ya ce eh, gaskiya ne, Hilali bai ambaci wannan littafin a cikin jeren giyar littattafan shi waɗanda ya rubuta ya aika wa Majzub ba. Kun fahimci Majzub dai, mai wannan ainihin littafin Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum. Lallai a cikin tarihin shi da ya aika wa Muhammadin al-Majzub ba a ga sunan wannan littafin ba. Gashi nan a ƙasa sai ce: wa nasharahu al-Majzub fi kitabihi al-Qayyim Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum, wa sarada 37 mu'allafan, wa fatahu ash-shay'u al-kathir. Shi ma bai ambaci da yawa daga cikin littafan Taqiyuddin Hilali ba. Kun san me yasa? Saboda a lokacin Taqiyuddin Hilali bai rubuta su ba, bai rubuta su ba. Yanzu nake gaya muku lokacin da na fara yin tafsirin can. Yanzu lokacin da na fara yin tafsirin nan, da za ka ɗauko kaset ɗin farko na wannan rana farkon, za ka ji ba da ɗako ɗaya a duniya lokacin, ko ɗaya ban da ɗako ɗaya a duniya. To a lokacin da na fito, 'yan jarida sun tare ni: "To kai wannan da ka fara tafsirin nan yau, da Allah 'ya'yanka nawa a duniya?" In ce ban da ɗa ko ɗaya. To yanzu in ka ɗauki wannan tarihin har zuwa yanzu, ka zo ka ce ai wani baya da ɗa ko ɗaya a duniya, sai kuma wani ya ce ka da Allah ƙarya kake yi. Sai ya ce a something is missing, a tsaya a duba yaushe waccan maganar, kuma kai yaushe kake binciken yanzu. So da haka sanda ya rubuta wa Majzub bai rubuta wancan littafin ba, amma daga baya da ya rubuta littafin fa, to mutarjimuhu tullabuhu, masu tarihin shi da ɗaliban shi suna ambatan wannan littafin a cikin jiran littafan shi. Jama'a, kuna fahimta yadda muke so mu bi mai karatun nan, mu rinka fahimta abubuwa ɗaya bayan ɗaya? To haka za mu ci gaba da karatun insha Allahu ta'ala, sai an zo kuma karatu na gaba. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.